أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Masu kallon da sauraron, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na bako na musamman wanda muke tare da babban bakonmu Malam Yakubu Yahaya Katsina. Gafata malam, barka da zuwa. Da fata an zo lafiya. Masha Allah.
Masha Allah.
To masu kallon mu, idan ana biye da mu a zaman da ya gabata, Malam ya mana bayani akan irin gudunmawoyi da yankin Katsina ya samar ga ita wannan tafiya ta harka Islamiyya. Ma'ana wasu ɓangarori da har yanzu ake ana cin gajiyarsu wanda an fare su ne ko an ƙirƙiro su ne daga yankin Katsina. Daga ciki akwai abin da ya shafi kalmar nan da ake amfani da ita ta halaka. Bayan waɗanda suka gabata, to muna daidai wannan waje ne sai lokaci ya mana halinsa. Za mu koma ga malam kan abin da ya shafi halaka, kuma an kammala sai mu je na gaba.
Na'am.
Tunda malam shi yake riƙe da abin sa, mu duk ji muke ba mu san su ba, ba na mu ce to ya aka yi aka samar da kaza.
Eh, alhamdulillah.
To gafata malam, sannun ku da zuwa.
Sannu ka dai, alhamdulillah, sannun ku da ƙoƙari.
Masha Allah. Yake ce to bayan abin da ya shafi kalmar halaka, suna da kuma aiki a aikace da aka samar, to kuma akwai wani sabon abu?
To, ba wani sabon abu.
Ko da ke a wancan lokacin ne sabo, yanzu ba zai zama sabo ba.
Eh, Yawwa, to shi ne. Akwai wata, wannan dai zan shigo da shi ne kawai haka nan dan sani a sani kawai, ba wai dan ya abun nan ba. Amma dai na yayin shi yanzu gaskiya. Akwai wata hula da ake ce ma hular bara'a.
Ƙwarai.
To ni na fara sakawa.
Ikon Allah.
Ni kuma na ba ja baƙa fara.
Wacce ake yin ja baƙa fara da
Ni kuma na fara saka ta ne sakamakon ƙasar da muka gani na rashin lafiyar Imam Khomeini rahmatullahi alaihi da rasuwansa. To sai daga kamar ya aje rawani ya sa wata 'yar hula. Ya ɗauki wata 'yar hula ya saka. To da yake muna taruwa muna kallo ne, ana sa a wannan ya sunan video recorder.
Recorder, video
Irin ta da mai babban ƙasar ɗin nan. To duk 'yan uwa ana taruwa ana kallo ne.
Allah sarki.
To sai Malam Abba mai hijabi, wanda shine kaman tela a cikinmu wanda yake fitacce. Da na ce mashi zai iya ɗinka wannan hular, sai ce zai iya ɗinka, sai ya ɗinka mani.
Allah sarki.
To sai ya ɗinka man, sai na fara sawa.
To.
Shi kenan, kamun ka ce menene, kaman wutar daji, sai ma ta zama sana'a sa, har yana ba da sari. Har sai kuma shi sai ya ƙirƙiri baƙa da fara, baƙa da ja. Ya zo lokaci da 'yan sanda, lokacin da 19 April aka kama shi, ana torturing ɗin shi, ana tambayansa, me kake nufi da farar hula? Ya ce education, ilimi.
To.
Mu wayayyu ne masu ilimi. Ce to ja fa? Ya ce jini ratata.
To. Ikon Allah.
Baƙa ko mene ne ko gwagwarmaya, eh haka ne. Gwagwarmaya ba hutu. Baƙa hula ce, baƙa kenan. To.
Yau abu dama shi ya ƙirƙiro abun sa kuma duk ya musu bayani.
To shi ne, to sai ana ce mata hular bara'a.
Ikon Allah, eh ƙwarai kuwa.
Eh, ko wani ɗan uwa Malam Rabo, Allah ji kansa, ya rasu.
Amin, amin.
To shi bai da hula sawa sai wannan, kuma ja yake sawa. To sai 'yan sanda suka kama shi. Ya fito bayan an yi waƙen 19 April ne. Ya fito ya sa hulan, sai suka kama shi.
To.
Ya sayi ɗan biredin shi zai kai ma iyali aika da ci, sai aka kama shi aka je aka tsare. Da ya dinga kabbara cikin cell, sai da DPO ya ce, kai wannan mutum dan Allah ku rabu da shi mu huta. Ya dinga kabbara, Malam Rabo, sai duka, sai duka, yana Allahu akbar. Ya ƙi bari, ya yi ta kabbara. Aka tunkuɗo shi waje ya tafi.
Shikenan.
A sai ya ga ba biredinsa, sai ya koma. Wallahi sai kun bani biredi na. Allahu akbar, biredi na Allah. Wani ya yi ciki da biredin.
Oh, cikin gaba.
Wani ya ɗauke biredin. Wallahi biredi da ƙarshe dai sai da suka maida mai biredin shi. Kaga bara'a yi ta yi.
Wasu, eh, lalle an sami 'yanci.
Ya samu 'yanci.
Haka.
Eh, to ka gani, to wannan ni na fara saka ta.
To, hular bara'a
To sai zau ta gama ƙasa. Yau to akwai kuma Resource Forum.
To, Ikon Allah.
Shi ma a nan Katsina muka fara. Eh.
Eh, wanda su har yanzu suna nan.
Eh, su har yanzu Kuma suna aiki sosai.
suna aiki. Ƙwarai kuwa.
Su kuma dandali ne na matasa 'yan boko wayayyu da ma'aikata. To su ne suka Nan muka fara.
Haka ne.
Shi ma dai sai ya samu karɓuwa santarali. Sai ya zama kuma ya fantsama ko ina.
Eh, lallai. Su za ga ma'aikatan gwamnati ne mafi yawa a cikinsu.
Galibi ma'aikatan gwamnati da malaman makaranta da sauransu da sauransu.
Eh, lallai haka ne, Resource Forum. Su kuma wancan Ahalud Dustur 'yan kasuwa ne mafi yawa.
Eh, su kuma Ahalud Dustur 'yan kasuwa ne.
Eh, sai ma akwai kuma academic ko?
Academy a wannan ba a Katsina ne, ba ni tsammanin a Katsina aka fara shi.
Shi kuma
Academy Forum ba Katsina aka fara ba.
Eh, shi ya haɗa ɗalibai ne 'yan makaranta.
Eh, ɗalibai ne 'yan makaranta. Amma dai wannan dai na da tabbacin cewa su duka a nan ne aka fara.
Eh, Resource. To, haka ne. Masha Allah.
Insha Allah. Akwai majalisar malamai, duk da yake ita ba ba cikin harka take ba.
A cikin harka ba ne.
To amma dai ba laifin ɗan ambaci wani abu. Ko wani malami ana ce mashi Malam Muhammadu Khalifa. Ya manyanta haka, babban malami ne na fikihu sosai, mashhuri.
A wancan lokacin kenan.
A wancan lokaci ɗin ba. To sai aka kawo masa gayyata za a assasa majalisar malamai ta ƙasa. To sai ya aika man da takarda ɗin cewa in wakilce shi. Ina that was 1985 kenan.
To,
Lokacin ina jami'a a Kano.
Eh, haka ne.
Kuma sai ya zama taron a Bagauda za a yi. Bagauda Lake Hotel. To sai na je na halarta. Duk lokacin ana yaƙin ana cikin a Kano.
A nan cikin Katsina Ok, na'am.
Eh, shi malamin a Katsina yake.
Eh, na gane.
To shi ne bani wakilci, na wakilce shi a Kano.
Da dama ana karatu a Kano.
Ina karatu a Kano. To aka je lokacin ana yaƙi tsakanin Iran da Iraq. To shi ma ya cinye taron gaskiya. Aka yi ta tattauna, aka fitar da sanarwa mai gauni cewa ba a yarda da wannan abin da yake faruwa ba, dole a tsai da yaƙi kaza kaza. Muka dai aka nuna kuma goyon baya ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Haka.
Akan cewa lalle su ne akan daidai. Duk manyan malamai daga sassa daban-daban. Aka haɗa mutane.
Haka ne.
To ni ne na wakilta ɗin. Zama na gaba sai aka sa shi a Ascon.
To.
Bagauda, abin nan, Ascon Lagos kenan, Badagry. Shi na jin zama na gaba sai aka sa shi a Ascon. Muka zo nan Kano, Malam Ishaqa Rabi'u, Allah ji kansa.
Amin.
Shi ya ba da jirgin sama.
To.
Aka ɗauke mu muka tafi.
Malam Ishaqa.
Malam Ishaqa Rabi'u, Allah ji kansa.
To, na gane.
Khadimul Qur'an.
Khadimul Qur'an.
To shi ya ba da jirgin sama.
To.
Shata jirgin sama aka ɗauke mu aka kai mu.
A wannan shekara kenan?
A wannan shekara ɗin ba.
Ta 80s kenan?
80 kaman 80, wannan dai 85 ɗin dai. Ai taron kusan sau biyu aka yi a cikin shekara ɗin.
To, na'am.
Muka je nan Badagry. Ascon, wata makaranta wai Ascon ake ce makaranta ɗin.
To.
Tana can Badagry. To nan muka halarta, alhamdulillah, lokacin su Malam Abubakar, Allah ji kansa.
Allahumma.
Su wakilin Malam Dahiru Bauchi, Allah ƙara masa lafiya. Su
Malam Abubakar zai zama daga Kaduna kenan ko? Malam Abubakar wanda zai zama daga Kaduna, wanda yake tafsiri cikin Ramadan.
wanda yake wakiltar Malam Abubakar Gumi lokacin ba.
Ƙwarai kuwa. Allah ya gafarta masa.
To su fa.
Haka ne.
Har da su, akwai wani wanda ya yi nan Inspector General, ana ce mashi Kumasi.
To, eh.
Ibrahim Kumasi. To babansu Kumasin.
Allah sarki.
Mahaifinsa, har da shi muka yi taro ɗin. Amma ya manyanta sosai da sanda sai na dogarawa.
Allah sarki a lokacin.
Ya manyanta ba kaɗan ba lokacin. Ina jin ma ba daɗewa ya rasu gaskiya.
Haka ne, Allah ya gafarta masa.
Allah ji kansu baki ɗaya. Su Malam Abubakar, su Abubakar Farfaru na Sokoto, su Abubakar Tureta, shi ma ya rasu, Allah ji kansa.
Allahumma amin, ƙwarai kuwa.
Da makan Kwali Alƙali na Kano da sauransu.
Haka ne.
Da irin waɗannan.
Limamin Kano kenan.
Limamin Kano. Su Zaharaddin, Sani Zaharaddin, Professor, Professor Sani Zaharaddin, shugaban faculty ɗinmu kenan da muka karatu a BUK ba.
Ƙwarai, lecturer ko professor. To, a BUK. Ƙwarai.
Professor Sani Zaharaddin, Su wane ne, Dr.
An tsufa yanzu, ƙwarai.
Abdulaziz a Jos.
To.
Da dai makamantan manyan malamai haka.
Na ƙasa ko na arewacin ƙasa.
Na ƙasa, na arewaci musamman, har da na kudu ma. Akwai na kudu an gayyato, har da Yarabawa.
To, Allah sarki.
Musulmi Yarabawa manya na kudu an zo da su.
Haka ne.
Aka yi zama ɗin. To muka zo nan Katsina a matsayin wakilci na ita majalisan.
Malamai.
To dake akwai abokina wani, Shehu Abubakar, tare muka tafi.
Haka.
Ni gayyace shi a matsayin rakiya.
To.
Muka tafi.
Shi kuma ba wai ana ma harka
Shi ba muna harka tare da shi ba ne, amma dai tare muka tashi. Unguwanmu ɗaya, ga gida ga gida, tare muka tashi. Mahaifina da mahaifinsa ladan da liman ne. Mahaifin na liman, nasa na ladan, kuma daga gari ɗaya suka zo. To sai ya zama kaman zumunci da 'yan uwantaka.
Eh, gaskiya.
To sai ya zama kusan komi tare muke yi.
Haka ne. Haka ne.
To shine sai na gayyace, sai muka tai tare.
Eh.
To bayan mun dawo haka, to ni aikin harka sai ya shagaltar da ni, shi sai ya karɓi wannan aiki ɗin. To har yanzu shine sakataren majalisar malamai ɗin.
To na A Katsina.
A Katsina. Eh, shine sakataren majalisar malamai har yanzu.
To ikon Allah. Eh, haka ne.
Shine mafarin wannan majalisar malamai ɗin.
To ma'ana zama na biyu zai zama ba wakilci kenan kuka je ba.
Wakilci muka je.
Ok, Wakilci ne aka shi wannan malami ya tura ku kenan.
Shi ma wakilci ne. Eh, duk wakilci ne. Eh, wakilci ne. An ƙara yin na uku. An dawo nan filin sukuwa Kano.
To. Eh, ƙwarai.
Nan aka yi, eh, nan aka yi shi.
Race course, eh, na gane.
Ina tsammanin daga nan dai ma dai abun ya shiririce gaskiya.
Ok, Allah sarki.
Saboda sai muka ga an zo da shi, maimakon da ana yi a cikin hall da manyan malamai, sai muka ga an gayyato kowa da kowa.
A cikin hall. Eh.
An buɗe kawai kamar hawan sallah.
Ƙwarai kuwa.
Wasu ma na ga an zo da su cikin tirela. Mota tirela, an zo da mutane an ajiye su. An sa high table can gefe, ga sarakuna, ga waye da malamai da sauransu. Sai abun dai ya zama kamar wani hayaniya, hayya hayya, ga ƙura, ga abun nan. Ni dai daga nan ban ƙara halarta ba.
Gaskiya ne. Eh, tunda filin dama filin wasa ne.
Eh, filin wasa ne. To, to da muka dawo haka shi sai ya shagaltu da wannan ɓangaren.
Buɗaɗɗe ne don haka.
To sai har yanzu shine shugaban majalisar malamai na sakatare.
Ok. To. Allah sarki.
Eh, kusan ma dai shi ke tafiyar da abubuwa gaskiya har yanzu na ita majalisa ɗin ba.
To.
To shi ma wannan dai gaskiya alhamdulillah kaman ta janibin ɗan abin da aka yi shi aka zo da wannan majalisa ɗin a Katsina.
Mm, haka ne. To, eh.
Kuma tana taka rawa. Ina fagenta.
Haka ne, ma'ana da bayan wakilci sai kuka zo kuka kafa.
Sai muka zo muka kafa. Eh, to an ce kowa ne ya je ya yaɗa.
Haka. A ƙarshen zama da aka yi.
Hatta abin, hatta abin da aka tattauna shi ma sai aka ce a je a yaɗa shi.
Eh.
A wayar da kan mutane.
Allah sarki.
So kaga kamar an ba da wakilci kenan.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, to sai muka zo aka fara. Na je masallacin Juma'a na yi jawabi a kai. Ya kai Juma'a biyu ko uku ma ina jawabi akan abin da sakamakon abin da aka yi taro ɗin.
To. Eh.
Da sauransu haka to.
Lokacin ba a fara free huɗuba ba kenan.
Ana firi huɗuba ɗin.
To a lokacin haka ne.
Eh, ana firi huɗuba. Sai ai na yi amfani da firi huɗuban ne aka yi isar da wannan saƙo ɗin.
Eh, na gane.
To da yake aikin harka ɗin ya ƙwace, sai shi kuma sai ya ɗauki wancan ɓangare ɗin. Sai ake ta tafiyarwa.
To ya ci gaba da shi.
Eh, ake har yanzu kuma ana tafiyarwa.
Haka ne. To Allah ya saka masa da alkhairi.
To insha Allah amin.
Masha Allah.
Yau ka gani.
To baya ga ƙungiyar malamai, duk da shi ba a cikin harka ne ba, zai zama a garin Katsina ne aka samar da shi.
Eh, ba za a ce a jihar Katsina aka samar da shi ba, sai dai kamar a ce an ba da gudummawa.
Akwai haka ne, haka ne.
Eh, an ba da gudummawa ƙarƙashin lema harka aka samar da shi wannan ɗin shi ma kuma kaga alhamdulillah.
Mm, haka ne. Ƙwarai da gaske, haka ne.
Eh.
To za mu tsaya iya nan ko akwai?
Eh, to kusan dai wannan dai mu tsaya bakin nan dai suna akwai wasu amma dai a bar su.
Amma dai masu kallo za mu so mu ji. Tunda abu ne aka samu dama.
Akwai wasu, akwai wasu abubuwa mu je wani abun kuma.
Ai to shi kenan, tunda an ce mu bar su.
Eh, insha Allah.
Ƙila ma lallaɓo bayan kyamara.
To la ba za ba su insha Allah khairan.
Mu jijji su. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah. To ilahi amin, ilahi amin.
To za mu koma ga tambayar da na yi a wancan zaman da ya gabata kan a shakhsiyya kamar ita wannan tafiya da aka ɗauko a ƙarƙashin ko in ce a cikin harkar Islamiyya.
Okay, okay. Na'am. Na'am.
Wane jarabawowi aka fuskanta a rayuwa personal wanda ta shafe ku kai tsaye?
To
Na san ba za a rasa su.
ba za a rasa ba.
Duk da jiya ma a zaman da ya gabata ɗan bayyana
Kaman jiya an yi bayani. Jiya na yi bayanin abin da ya shafi makaranta.
eh, makaranta da ma yanayin rayuwa.
Da ma yanayin rayuwa.
Ƙwarai da gaske har eh, ƙwarai rayuwa ne.
Da kora makaranta da kuma yanayin rayuwa wanda aka samu kai a ciki.
Ƙwarai da gaske. Har aka zo akwai ana kan gwiwa ba abin da za a ci.
Eh, eh to sosai kuwa.
Haka ne.
To haka dai aka ratso. An ɗan samu kuma 'yan jarabawoyi na gari haka wanda ya shafi mahukunta musamman.
Haka. Gaskiya ne.
Eh, a zo har gida a iske mutum a yi masa kaca-kaca, a yi abin haka da ma dangi da wanda suka kasa fahimtar mu, 'yan uwa musamman na jini.
Eh. Haka ne.
Da an samu irin wayannan abin nan ɗin haka su zo su yi ta faɗa, a yi ta maganganu.
Mm.
To kai ne ƙarami ba yadda za ka yi.
Mm, a lokacin.
Eh, su kuma su ne manya na shekaru da abin nan haka.
Allah sarki, eh.
To sai ya zama in suna magana sai dai ka ja bakinka ka rufe ba yadda ka iya to.
Eh. Allah sarki.
Amma dai akwai takura saboda za a zo gaban wanda kuke harka tare a yi dira kanka, a yi ta maganganu, a yi ta abubuwa.
Mm.
Amma daga baya duk wannan ya wuce. Eh, duk ya wuce ya zama ma
Haka ne. Tunda dama yaro baya dawwama yaro, wataran zai zama shine babba.
yauwa to shi ne to wata rana sai ma zama sun zo sun rungumi abun ma daga baya.
Shine mai faɗa a ji. Mm.
Sun zo sun dan ɗaya daga cikin masu wannan ɗin Allah ji kansa da rahama.
Eh.
Bayan an tsare 19 April, ya shiga mota ya tafi har Benin. Har cikin gidan yari ya ziyarce ni.
Allah sarki.
Bayan da yana faɗa da abin, to an ɗauki matakai.
Eh, lallai ƙwarai.
An ɗauki matakai, aka yi shiru, aka yi ta dai abin nan haka dai har Allah ya kawo ƙarshen abin, kuma sai ya zama kuma ya rungumi abin.
Shiru ya yi amfani a lokacin.
Yana ba shi ma kariya.
Allah sarki.
Eh, to abin da ya faru kenan. To kaga akwai wannan, akwai kuma kame-kame da ba a rasa ba. Dan na san wata rana ina nan ina nan makaranta, sai aka ce ana kira na ofishin principal.
Ta ɓangaren gwamnati.
Sai na tashi na tafi, sai na ga ashe SS ne suka zo.
To.
Suka tafi da ni.
Sanda ake koyarwa kenan kafin a bar koyarwa.
Ina koyarwa kamin in bar koyarwa din, sai suka tafi da ni a headquarters su. To nan suka tsare ni da tambayoyi, sai na ce musu, aka ce in yi rubutu da Turanci.
Eh.
Na farko dai aka kawo shayi tun da ban karya ba sannan. An zo da sassafe ne irin wajen 7:30 zuwa 8 ɗan tsakanin nan.
Ikon Allah.
Aka kawo shayi da kofi da sauransu. Ce za a yi mene? Aka ce a ci abinci, za a yi hira. To,
A lokacin ba a fahimci ko su waye su ba.
Daga baya na gane.
Aha, amma sanda aka je ɗin ba a fahimci su waye su ba.
A tun farko ma na fahimce su. Tun farko na fahimce su. Sun gabatar wurin principal suka je, daga principal ya ba da ni ai hannunsu.
Haka ne, haka ne.
To muka tafi. Suka ce to ai, na ce to ai ni azumi nake.
Eh.
Suka ce to wannan abin da ake faɗa kaza kaza suka ɗan, sai na ce to ai ni Larabci na iya ba Turanci ba.
Shikenan.
To sai ina to ƙarshe dai magana ta shiriri ce dai aka dai ba malam haƙuri, aka ce a koma gida. Daga baya za a sake dawowa, sai a zauna sai a tattauna. To shi ne yau ba a sake dawowa aka tattauna ba.
Allah sarki, haka ne.
Saboda na kafe na ce ni Larabci zan yi. Su kuma suka ce Turanci za a yi, da Turanci za su rubuta.
Eh, su ba yaren ƙasa ba ne. Gaskiya.
Yaren ƙasa, ni kuma na ce Larabci zan yi.
Su kuma ba yadda a haɗa Ba yadda a haɗa a tsakiya ba kuma ai Hausa.
Yaren Su kuma ba su iya Larabci ba. Yauwa, kuma sai da ai Hausa ba. Ya gani. To na kafe, suka kafe. Ƙarshe dai sai suka sauko aka daidaita, shi kenan aka sake dawo da suka dawo da ni na ci gaba da karantarwa ta.
Allah.
Ya gani. To ina jin shi ne suka ɗauki matakin cewa ya kamata a kore ni. Daga nan ne suka ɗauki wannan mataki ɗin.
Eh, ba
Bayan sun je sun gwada sun ga ba zai yiwu ba.
Eh, gaskiya.
Eh, to sai kuma wata rana mun je Kankiya.
To nan dai cikin jihar Katsina.
Eh, jihar Katsina. Mun je Kankiya program haka. Muna cikin gida an ci abinci, za a shiga a fita ayi program. Kawai sai 'yan sanda suka zagaye gida.
To.
Suka zagaye mu. To shi kenan sai muka fito.
Eh.
Da su 'yan uwa wanda manya wanda muke tare da su da ma matasa na unguwa da yara.
Haka
Duk sun an haɗu haka. To shi kenan sai na ce ma 'yan sandan, "Ai, ban san ko tunaninsu ne bambanta da na yanzu ko ya ne dai."
Eh.
Cikin fahimta.
Haka.
Kun zo kamu ne? Suka ce a suna son dai su samu ƙarin bayani akan wannan ƙungiya. Ga shi an zo an tattara yara da har da mata da sauransu duk an abin nan. Sai in ce to ku je muna zuwa.
Eh, aka ce
Wallahi sai suka tafi.
To.
Ku koma police station ku, muna zuwa. Za mu zo, ga mu nan tafi.
Eh.
Wallahi sai suka tafi.
Allah sarki.
Suka je suka zauna suka jira mu, amma ko da muka je sun yi shiri, duk sun yi station ɗin 'yan sanda can, duk kowa da bindiga an
To.
tsatsare. To sai na ce ma
A lokacin yanzu ƙila sun daɗe suna bibiyan maganganunku da abubuwan ku.
Ta yiwu haka.
Eh, sun san in aka faɗi magana to za a tafi a kanta.
To Sai na ce Malam Bishir shine wakilin 'yan uwa.
Ba za a canja ba. To.
Eh, har yanzu sai na ce ma Malam Bishir, ka san yadda za a yi? Ce mu fita da muzahara. Sai kuma muka fita da muzahara. Allahu akbar, la ilaha illallah. Muna zuwa police station.
Labari ya iske ku kenan kafin ku je police station ɗin cewa ga shirin da suka yi.
A'a, sai da muka je muka gani. Sai da muka je muka ga shirin da suka yi. Ashe bayan sun koma sun yi shiri.
Okay, to. Eh.
Tunda su suna ɗaukar mu a matsayin 'yan tashin hankali.
Haka ne. Eh.
Sai muka sun yi shiri.
Aha.
To sai muka ce Eh, eh?
gane ku ba kenan. Sanda kuka je ɗin ba su gane ku cewa kun zo ku gani me suka tsara ba kenan.
A'a. Wato abin da ya faru shine bayan sun iske mu a gidan.
Yauwa, eh.
Sai na ce musu tafi muna zuwa.
Yauwa.
To da suka tafi, maimakon su je su jira mu, sai suka station mutane, sun ɗauka ko wani shiri za mu yi mu je mu afka musu ko wani abu.
Eh. Haka.
Tunda suna kallon mu a matsayin 'yan tashin hankali.
Na gane.
Mu kuma ba shine manufan ba.
Haka.
Saboda haka sai muka fita da muzahara. Sai muka same su. Muna zuwa sai muka ga cewa ashe ma sun bayan baro da su, baro wasu da mu, sun zo sun yi wani shiri ashe.
To.
Ko da muka yi wani abu, to sun shirya.
Eh. Haka ne.
An fahimta?
Na gane, sun shirya nasu har sama.
Yau sun shirya nasu har sama.
To fikira a fitar da muzahara ɗin me ya kawo shi?
Lalle muna son mu gwada izza Izza addini.
Ba wai tare da an san cewa wancan shirin da suke
Eh, ba tare da mun san cewa sun yi wancan shiri din ba, sai da muka je muka gani.
Haka ne.
Saboda haka sai muka ci fita da mazahara, Allahu akbar, la ilaha, muka yi sahu ana ta. To muka je, akwai wani sajan, sunansa Sajan Ƙofar Marusa, ina kiyaye sunan nasa.
To Dan Katsina ne ma.
Eh, dan Katsina ne. Sai na ji yana ce ma dan uwansa, wallahi da suka zo suna kabbaran nan, sai na ji ƙafafuna ba su ɗauka ta. Sai guda ya ce, ni kuma wallahi sai na ji bindiga na taiman nauyi.
Allah sarki.
Sai ya ce ma yan uwa, to kun ji maganan Allah madaukin sarki: idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. In kun haɗu da makiya Allah, Eh, ku ɗaukaka sunan Allah.
Tana ta Allahu akbar.
Ashe yana raunana su. Wannan kabbara tana tasiri.
Haka ne.
Ai na rabo maka da ma magana a maganan Malam Dan Musa ko?
Eh, Malam Abubakar, Malam Ahmad.
Malam Ahmad Dan Musa. Ai bayan an saki Malam Ahmad Dan Musa, wurin dawowa, tunda mun je da yawa, sai ana kabbara. Su kuma sun yi station din mobile, tunda sai an fita GRA ne, sai an bar gari. Saboda haka akwai dajin gwamna, akwai ciyayi da kamun wurin ya rayu yanzu. Ashe sun yi station mobile da sauransu a wuraren.
To ana wuce.
Eh, to sai muna kabbara Allahu akbar, mun yi nasara, to an saki malam. Allahu akbar, la ilaha. To sai wani mobile yana cewa, wallahi sai na ga wuta na fita bakin su. Sai suna kabbaran nan wuta ke fita bakin su. Duk sun tsorata. To su ma wannan sai wannan ya ce wallahi sai ji bindiga ta masa nauyi. Wannan ya ce shi wallahi sai ji kafafunsa ba su ɗauka. Sai ce to kun gani ko musulmi da za mu koma ma Allah, mu koma ma koyarwar Allah madaukakin sarki, wannan ba abin da za su.
Sarki. Gaskiya ne.
To nan dai shi aka samu, sai shi hakimin aka je a gaya ma hakimi, hakimin Kankiya, shi ya zo ya kashe kes din.
Allah sarki.
Ya zai ce, ai wannan duk 'ya'yana ne, ko me yasa ku cikin hikima ka zama dattawa ba. Dattawa kuma nan masu sarautun gargajiyar nan sun iya zama da jama'a.
Eh, gaskiya, dama sunan dan jama'a aka ƙirƙire su da sasanta abubuwa tsakanin jama'a.
Eh wallahi malam. Ce, ai ba haka ake ba, ai wannan kaza kaza, ai wannan 'ya'yana ne, kaza kaza, saboda haka na karɓe su beli.
Haka ne.
Sai DPO ya ce, to shikenan, kai kaza kaza da sauran. To amma ku kuma ba za ku yi wa'azi ba yau, ba za ku yi, in ma za ku yi to ku yi cikin ko cikin gida ne, ya ce mai ko ina daidai. To dai shi ne Shi hakimi shi ne ya kashe kes ɗin.
Shi sarki ne kenan. Hakimi ka, eh.
Shi ya kashe kes ɗin, amma lalle mun yi jawabi. Mun yi jawabi bayan haka nan, mun yi jawabin mu.
Haka ne. Haka ne.
Eh, shi ya kashe kes ɗin.
To.
Kenan kai.
Haka ne. Lallai an ga jarabawa kuma dai da yake a lokacin babu abin da ya shafi tsoro da sauransu, zai zama na ana
So akwai dai ƙuruciya.
Shi ne rashin tsoro.
Lokaci akwai ƙuruciya kan na hayaƙi.
Iko Allah.
Eh, ma yanzu na ganin duk ya sace.
Hayaƙi ya ƙare ko an gadarwa na baya ba. Haka ne. Masha Allah.
Shi ne abin da ya faru kenan dai. Wannan su ne abin da kuma ya shafi sha'anin rayuwa, kamar da ne magana jiya cewa an ɗan fuskanci lalurori na ma'isha, musamman abin da ya shafi ma'isha da rayuwa.
Eh, ƙwarai. Haka
To shi wannan kamar lalle an ɗan an gurzu ba kaɗan ba, amma da daga baya duk Allah ya kawo tallafi da ɗauki, kuma har yanzu dai muna ganin rufin asirin Allah maɗaukin sarki.
Allah ta'ala ya ƙara shi.
Insha Allah.
Masha Allah. To gafarta malam, wayannan ɓangarori da aka samu na bawa ita harka ɗin gudunmawa.
Na'am.
Akwai wani ɓangare da ya zama kuna ciki ne, ko kuma kowanne kuna kan sa albarka?
Kaman ga kamar a ce
Kaman na farko da aka samar da aikin harsashi. Kun yi musharaka ne a cikin aikin ko kuma dai?
A'a, ana dai ishirafi. Ana dai ishirafi. Kowa ya taso, in ahlul dusur ne, in matsalolin sun taso za a zo a tattauna, a ba su shawara, a haɗu a warware. In su Harisawan ne a wancan lokacin sadda ake nan a Katsina, amma yanzu dai Harisawa su zaman kansu suke, zaman harka suke, amma ba mu da hannu a ciki gaskiya.
Haka ne.
Don yana daga cikin ma abin da ya kamata a sani cewa Harisawa babban kwamandan su shine malam. Saboda ba mu da ba, shi ya sanya ma har aka yi waƙe aka gama mu sa musu baki ba. Ba mu ce ga yadda za ku yi ba.
Haka.
Ba wanda muka samu baki muka ci ga yadda, tun da malam da mu da shi ya faɗa mana lokacin da muka yi zama a nan Zaria, sai muka samar da kwamiti na wannan da'irar amma da ake cewa ko? Yawwa, to sai muka samar da kwamiti wanda zai kula da Harisawa, ya riƙa ba su shawarwari a matsayin malami.
Allah
Malami wanda zai riƙa ba su, sai aka sa Malam Adamu Tsoho, Allah ji kansa, ya zama shi zai riƙa ba su shawarwari na kula da su. To dama in muka yi shawarwarin muka gama, sai mu je mu yi tabulin ɗinsu gaban malam, ce to an cimma kaza, an zartar da kaza da sauransu. Ya ce wannan a yi kaza, wannan a bashi sai nan gaba, wannan ga yadda za a yi.
Sai mu je mu ɗabbaka. To za aka zo kan wannan nukudan na Harisa, sai ce a Harisa wannan alhakina ne. Ni ne babban kwamanda, saboda haka ba hannun kowa a ciki. Tun daga nan muka cire hannayenmu daga Harisa. Illa dai abin da dama ka'idar su ta nuna, duk abin da za su yi su sanar da wakilcin da'ira.
Eh, haka ne.
Mu kuma duk abin da za mu yi sai mu gayyato su mu sanar da muna za mu yi kaza. To sai a haɗu a yi aiki bai ɗaya. Sannan kowane harisi ɗan da'irar da ya samu kansa ne. Inda zai bar Katsina ya Kano, to shi ɗan da'irar Kano ne. Zai ba da aikin da yake a Katsina shi zai a can. Shine ka'idar da aka shata musu, kuma to akan wannan muke. Ba mu taɓa tsallake wannan ka'idar ba.
Haka ne. Masha Allah. To sannu gafarta malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Ilahi amin.
Masha Allah, lallai an sha abubuwa.
Alhamdulillah.
Haka ne. To shi ɓangaren jarabawoyi na rayuwa dai, ina ga sai a ba su iya nan kenan ko akwai wasu abubuwa da za a iya.
To na ganin ƙilan an ba su a ɗin ma ba laifi.
Haka ne.
Saboda zai wahala a faifai abin da aka yi shekara 40 ciki ana yi.
Gaskiya ne. Haka da wannan. To gafarta malam, abin da za mu ɗauko abin da ya shafi iyali a wannan lokaci ɗin da ake ta wayannan su jaula su abun nan. To zai zama yara sun kai guda nawa kenan?
Yara na lokacin na zama kamar za su kai kamar guda takwas ne. Kamar takwas.
A wannan lokaci ɗin?
Eh.
Zuwa wajen shekarar 90 kenan.
Zuwa 90.
Alif dubu ɗaya da ɗari tara da casa'in.
Eh, zuwa 90 ƙwarai da gaske. Tunda bayan mun fito waƙen 19th April an ƙara samun ƙaruwa guda biyu wanda ya cike suka zama 10 a lokacin.
Allah sarki.
To da suka zama 10 dai, daga nan dai ba a ƙara ba kuma sai wajejen 2010.
Haka.
To sannan wace 2010. Ko ce 2000 kai, 2000 daidai. Sai wajen 2000 daidai sai Yauwa, to sai aka sake abin nan, sai aka samu ƙarin yara.
Haka ne. Wajen bayan shekara 10 kenan aka Haka ne. Haka ne. Lallai.
To shi
Za fuskanci, an fuskanci jarabawa yara takwas zuwa 10 a wannan lokaci.
Eh, banda haka ɗin ma kuma akwai yauwa akwai ƙarin kamar jarabawa. Sai Allah ya jarabe ni.
To gafarta malam, bari mu je hutu na rabin lokaci sai mu daidaita insha To masu kallon mu, da fatan ana jin daɗin shi wannan shiri ɗin.
Okay to. To insha Allah to ba laifi.
Za mu je hutu na rabin lokaci, mun dawo sai mu ɗora daga inda muka. Masu kallon, barkamu da sake ko barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je na rabin lokaci. To gafarta malam, an ɗauko bayani kan abin da ya shafi jarabawoyi da ake yi.
Gaskiya.
Ƙarin wata jarabawa ɗin muka ɗan je hutu.
Eh, haka ne.
Ko za a ɗora?
To jarabawar da aka fuskanta wadda har yanzu kusan tana nan ita.
Allah sarki.
Sai dai ta yi sauƙi.
To.
Shi ne lalurar rashin lafiya.
Allah sarki.
Eh, shi wannan lalurar rashin lafiya tun 1985 ta fara.
Musamman ciwon kan da aka san ku da shi
Shi ciwon kan nan dai. Tun 1985, to wannan shi har yanzu yana nan, sai dai sauƙi. Da yake ana ta addu'o'i ana kuma magani. To alhamdulillah ana jin sauƙi sosai, musamman wannan tafiye-tafiyen da ake zuwa nan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kulawar likitoci na nan.
Haka ne.
To gaskiya an samu kusan 70% sauƙi.
To na sauƙin ciwon kan.
Eh, an samu sauƙi kusan saba'in bisa ɗari.
Alhamdulillah. Allah saka musu da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, an samu sauƙi ƙwarai da gaske. Amma wancan lokacin duk wannan faɗi tashin da wannan ciwon kan aka yi.
Allah sarki.
Da karatun da gwagwarmayan da kai da kawon da ciwon kai aka yi, wani lokaci ya kakare. A kwanta kwana biyu, uku har sati ana kwanci, sai an sa ƙyalle an ɗaure. Wani lokaci ma sai an zauna bisa kan.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma dai daidai gwargwado da yake kasan ijaba daga wurin Allah sai sanda ya so. Na san mun yi tafiya da su malam, mun je aikin hajji, tsakanin hajji da umra mun je guda bakwai tare da malam.
Ikon Allah.
To duk sanda muka je sai na ɗaga riga Ka'aba, wannan rigan baƙa. In lulluɓe kaina ciki in goga ma ɗakin Ka'aba ɗin. To dai sai ina jin ijaba ce yanzu ta zo.
Allah sarki.
Aka samu sauƙi. Ba wani zuwan da muka yi wanda ban yi wannan ba.
Addu'a
In ɗaga rigan Ka'aba in shiga in goga kaina. Wasu kuma sai su ce sun je sun zagaya, sun yi ɗawafi, sun roƙi Allah ciwon su sun dawo sun rasa ciwon. Amma na san mahaifiyarmu tana fama da wata lalura.
Allah sarki.
Da yawan zazzaɓi haka da abun nan, da sai ta dawo shi kenan kuma sai bata ƙara ba.
Ta je ɗakin Allah.
Zuwa ɗaya shi ta je aikin hajji ta dawo bata ƙara ba har ta bar duniya bata ƙara ba, bai ƙara damunta ba.
Allah sarki. Allah ya gafarta mata.
Ilahi amin. To wannan kaga abin da ya faru. To shi wannan kam lalle shi har yanzu yana nan, in aka samu kaman gajiya ko ƙarancin barci ko to shi wannan yana hanzu shi yana nan shi.
Amma dai ya sauƙi kusan 70% gaskiya. Eh, ana jin sauƙin shi.
Haka ne. Hama akan ɗan yi raɗe-raɗin cewa an gada daga wajen ku. Haka abin yake ko kuwa?
To, da yake ciwo Ta yiwu ya bi jini.
Iyalai sun gada, eh.
Ta yiwu wasu yara su samu daga cikin yaran da ake da su ko jikoki misali, tunda ka san yana tsallakewa.
Allah sarki. Eh, eh.
Ta yiwu haka wasu sun samu.
Haka ne. Haka ne.
Ta yiwu wasu sun samu ciwon, su ma suna ɗan taɓawa.
Eh. Allah sarki.
Saboda al'irƙu dassasun kamar yadda hadisi ya ce, ta yiwu ta hanyar jini an ya yi intikali zuwa ga wasu, ba mamaki.
Eh, gaskiya ne. Eh, haka ne.
Eh, ba mamaki.
Kuma ba a gano me ya haddasa shi ba tun a wancan lokacin.
To, ni dai abin da ya faru na san bayan an yi rikicin Kafanchan.
To.
1987 kenan ko?
Aha.
80, 80, 80 nawa ne aka yi rikicin Kafanchan? Muna dai makaranta lokacin muna BUK, muna jami'a.
Haka. Eh.
Ko 85 ne? To an dai rufe makaranta saboda mun yi zanga-zanga.
To, BUK ɗin kenan.
A BUK, ɗalibai jami'o'i an yi zanga-zanga saboda an kama su malam.
Allah sarki.
Kuma an yi zanga-zanga, aka cika tituna, aka yi cikin jami'a aka zagaya, aka fito waje aka zagaya, sai aka rufe makaranta.
Ita BUK.
Ta BUK. Sai aka ɗauki kamar wata ɗaya ko biyu ba a buɗe ba.
Eh.
To da aka buɗe sai ya zama daidai cikin damana muka dawo.
To, sannan ake wannan dogon hutu.
Sanda ake wannan dogon hutu ɗin.
A wannan lokacin.
Sai ya zama na karatu ya taru.
Eh.
Kuma suka ce sai an yi crash program. Suna son wannan duk karatun da ba a yi cikin wannan lokacin za a yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Maimakon a haƙura da shekara.
Maimakon a haƙura da shekara sai aka ce sai an dawo da shi.
A sai an Ba kamar yanzu ake ta yajin aiki ba.
Yauwa, sannan kuma nan gida da na zo sai muka samu ibtila'in ambaliyar ruwa. Muna, muna da kududdufi bayan mu tafki haka ya cika sai ya dawo gida.
To, a Katsina kenan.
Sai ya rusa mana komai.
Subhanallah. La hawla wala quwwata.
Kuma daidai lokacin gashi an mana haihuwa. Akwai yaro da aka haifa mana sunansa Yasir. Banda wannan Yasir da ai maida shi aka yi, ai wancan.
Allah sarki. To, akwai wanda yake yayansa.
Akwai wanda da eh, wanda yake yayansa amma shi rijiya ya faɗa ya rasu, yana rarrafe sai ya faɗa rijiya.
La hawla wala quwwata. La hawla wala quwwata
To shine da aka haifi wannan sai muka maida suna.
La hawla wala quwwata illa billah.
Eh, to sai zama ya zo ya shafe mana gida, rijiya ta cike, banɗaki da sun haɗe da maƙwabta wane ne an samu dai matsaloli, ana neman a tashi kuma ba kuɗin da za a kama gidan haya.
Allah sarki.
To waɗannan abubuwan dai suka tattaru suka tattaru.
Eh, ga jarabawa can tana jira ku.
Yau ga kuma jarabawa tana jiran mu ga karatu. To sai haka dai aka samu aka taƙarƙara aka koma.
Eh.
Aka koma wurin karatu ɗin. To don gaskiya saboda yanayin rayuwa har sai da na gudo daga makarantar BUK ɗin ma na dawo gida.
A wannan lokaci.
Eh, na ce ma mamanmu ba zan iya ba. Ta ce ba ai, ta ce ka yi kaɗan ka fara ka bari, ba za ka taɓa, ba zai yiwu ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Akwai yayata mijinta ya rasu a Kaduna.
Allah sarki.
Ta dawo gida sai aka ɗauki gadonta aka saida aka bani na yi guzuri na koma.
Allah sarki.
To sai na je na fara na ci gaba da karatu. To wata rana ina nan ina muzakaran karatu ɗin da daddare.
Eh.
Nan wani masallaci nan Kabuga, ƙofar Kabuga, wani akwai wani masallaci ƙofar Kabuga, eh, wani ɗan gida nan muke zaune.
To, eh, ƙofar Kabuga nan kusa da BUK, eh. To.
To ina kwance ina bacci, cikin baccin nan dai na tashi da ciwon kan nan. Cikin barci kawai sai ina farkawa sai na ji kaina kaman an ɗora min wani abu haka.
Subhan.
To tun daga wannan lokacin dai shi kenan kuma dai ake ta fama dai haka. Daɗa wani abu ne ya taru a hankali a hankali, a'a nan take ne abu ala ayyi halin dai daga nan dai ne.
Ikon Allah sai ya tasiri Hmm.
Eh, to shine fa ake ta fama.
Duk maganin da za a sha bai baya abin nan lokaci.
Baya yi magani, an sha magani, an yi duk da ana ta tayi. Lokaci ya hana walwala, ya zama banɗaki ma sai an yi rarrafe a shiga.
La hawla wala quwwata.
Eh, allurai 'yan isma sun yi iyaka yinsu. Wani lokaci ma har a suma. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Eh, to shi ne dai kuma dai haka dai kuma hakan dai ake.
Eh.
Haka duk wanda, eh, duk wanda ya san ni dai da wannan ya san ni.
Aka ci gaba da su jaula da wa'azi da sauransu. Eh, sosai kuwa.
Eh, wanda ya san ni tsawon shekarun nan da wannan har kullum yanzu ma an gaishe ni malam ya jiki sai alhamdulillah. To ba mu san hikimar da Allah ya ɓoye ƙarƙashin wannan ba.
Eh, gaskiya. To Allah ta'ala ya sa kaffara ne.
Eh, gashi nan dai ana ta tayi. To ilahi amin, ilahi amin.
Allah sa kaffara ne.
To wannan ya cikin dai jarabawoyin da aka fuskanta na shakhsi na rayuwa na personal da shafin mutum kai tsaye.
Eh, gaskiya. Eh, eh, lallai haka ne.
Eh, insha Allah.
Haka ne. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To gafarta malam, kamar yadda muka sani a ita harka akwai, kamar yadda muka ce, jarabawoyi, kuma akwai waƙi'o'i wanda an ɗan ta ambatar 19 April.
Eh, haka ne.
To ba mu san wace ce wannan waƙi'a ɗin ba, akwai dai wacce ta yi fice a wancan lokaci ɗin a duniyar musulunci, duniyar 'yan uwa gaba ɗaya. Shine har ma aka samu shahidi Malam Abubakar Madomawa. Ita ce waƙiyar John Madaki.
Haka.
To ita wannan waƙiya ya ta faru, ya ta kasance, kuma ya aka gabatar?
To, abu ne mai tsawo.
Haka.
Amma dai a gurguje, akwai wata jarida da ake ce ma, na tsammanin ko Daily, menene sunanta, ko Daily Times ce. Tana da wani ɓangare na barkwanci irin wanda ake rubutun na cartoon na ban dariya.
Eh, ƙwarai.
Eh, to sai suka yi cikin cartoon ɗin, sai suka yi zane. Suka zana gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da iyalinsa, suka yi wasu maganganu da ba su da daɗin ji game da iyalin Manzon Allah da shi kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To an dai fara abin nan ɗin yunƙurin ne tun daga jami'a. Su 'yan makaranta, kan misali su Malam Ɗanjuma Katsina. Su suka fara motsi a can jami'a, yana biyu, yana ABU sannan. Suka fara motsa akan wannan issue ɗin. Suka ɗauka suka kai masu malam. Su malam suka gani, suka ba da, suka yi kiraye-kiraye cewa gwamnati ta janye wannan, ita wannan gidan jarida a hukunta ta, a ba musulmi haƙuri. Saboda cin mutunci ne ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa. To dai ba su ji ba. To sai suka sa aka yi muzaharori a wurare. 'Yan uwa suka ɗan fita muzaharori cewa ba a yarda da wannan cin mutuncin da aka yi ba.
Haka ne. Ita jarida kuma matakin ta ƙasa ce gaba
Ta ƙasa ce, ta federal ce. Eh, ina tsammanin Daily Times ce.
Haka ne.
Eh, to ɓangaren ta na barkwanci yayi wannan, to sai ba su janye wannan ɗin ba. To sai zama na cikin muzaharorin da ake, mu ma Katsina sai muka yi.
Haka.
To da muka yi Katsina sai ya zama ta zama, muka je gidan jarida ɗin. Gidan jarida wato ma'ana branch ɗinsu inda ake kawo ta.
Inda yake na Katsina kenan.
Eh, muka je aka kwakwaso jaridun aka ƙone su.
Wanda suke ɗauke da wannan
Wanda suke ɗauke da wannan abu. Aka sa musu wuta aka ƙone su. Shi kenan. To wannan abun sai ya fusata shi gwamnan Katsina, Jan Madaki.
To, lokacin gwamna ne.
Eh, John Madaki, na mulkin soja.
Na mulkin soja kenan.
Eh, kanar ne. Kanar John Madaki sai ya ɗauki matakin cewa to zai kamo ya kisa. To wannan maganan da ya yi, to sai ta ja hankali sosai.
Haka ya faɗa cewa zai
Eh, in aka ƙara yi. Tunda ai kayan federal ne.
Haka ne.
Eh, 'yan uwa suka yi gaban kansu suka je suka kwaso suka ƙona. To shi ne sai suka, shi Jan Madaki ya yi wannan barazana cewa zai yi kisa. Zai je filin polo, zai je ya kamo ne ya kai filin polo ya harbe. To sai wannan abun ya ja hankali. To sai malam daidai lokacin gab da azumi ne. Azumi ya zo ya shuɗa, aka sha ruwa, magana na ta hayayyaka, ana ta maganganu. To sai malam ya zo gari ya ja kunne, ana cewa jan kunnen Madaki. Ban san ko kana nan Katsina.
Ya zo nan Katsina kenan.
Aka kafa wa'azi, malam ya yi jawabai, ya yi ma John Madaki tatas.
Haka.
Cewa to wannan Juma'a ma za a sake yin muzahara in dai waccan, amma wannan muzahara ta goyon bayan Malam Yakubu ne abin da ya yi na kare martabar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wannan shine asalin hadafin yin ita muzahara.
Ita ce hadafin muzahara ɗin.
Haka.
Saboda haka duk wani musulmin da ke shaida la ilaha illallah ya fito ya ba Malam Yakubu goyon baya.
Allah sarki.
To ko mutane sun karɓa.
Haka.
To sai aka fito aka yi muzahara ɗin ranar Juma'a. Bayan Juma'a, tun bayan Juma'a 'yan sanda sun gayyato 'yan sanda daga Jos da Kano da Kaduna da Sokoto, sannan babu su Zamfara, babu su Jigawa da sauran wa'annan, duk wannan Eh, ba a ci yawa, saboda haka sai kamar jihohi shida aka zo da duk mobile ɗinsu aka tara a Katsina ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin, Hamisu Ali Jos.
Duk suna ƙarƙashin jihohin da ke
Aka harhaɗa mutane. Muna cikin huɗuba ɗin ma already sun fara ɗaukan position. Ko primary sun jibge 'yan sanda, sun tara hanyoyi. Ana cewa assalamu alaikum daga sallar Juma'a suka fara harba tear gas.
Sallar Juma'a, Ba ga iya kowa har mutanen gari.
Ba ga iyaka ba, har mutanen gari.
Duk wanda ya zo sallar Juma'a.
Eh, to mu kuma dama mun sha ta dubu sai an yi. Saboda haka sai muka kama hannaye aka riƙe, kuma sai da aka kammala mazahara. Duk inda aka ce za a zagaya sai da aka zagaya.
Amma an sha tear gas.
Subhanallah.
To ana cikin tafiya, su yan uwa sun ankara ashe akwai wani ɗan sanda ya yi kukin bindiga zai harbe ni. Yana ta son ya samu daman harbi, su yan uwan sai suka lura. Sai suka yi maza maza suka je suka cire ni daga cikin mazahara ɗin. Wannan shine da shi ma kaga wannan shine karo na biyu da za a samu wata fursa ta shahada.
Ya zama shahada. Haka ne.
To sai suka ɗauke ni daga nan suka fita da ni. Amma su sun kammala mazahara ɗin tare da tear gas ɗin da aka yi. Aka yi addu'a aka tashi. To ni kuma sai ya zama mun kasa samun mafaka.
To.
Eh, akwai gidan wasu 'yan uwa nan 'Yar Aduwa. Gidan su Usman Talba, nan muka fara zuwa. Shi muna tare da shi. Muka fara zuwa. Muna zuwa ashe sun gan mu. Sai aka ce ga sunan sun taho. Sai muka fita muka zagaya, akwai wani gida shi kuma wani Abdulrazak, shi kuma yana zaune a wajen, shi ma muka je gidan. Muna shiga su ma sai ga su.
To.
Sai muka yanke shawara kawai mu fita mu ƙara gaba. Sai muka fita amma mu san inda za mu ba. Ba mu san inda za mu ba.
To yawan ku ne kila yake sa ake ganowa ko kuwa?
Eh to ai ba mu ma da yawan, na tsammanin daga ni sai shi wannan ɗan uwa da yake direban yanzu muke tare da shi, Jibirin direba, direba Tanimu, sai ɗan uwansa Sa'idu, sai Professor Ɗanladi, sai kuma Lawai ne ko waye, kamar dai mu biyar ko mu bakwai adadin mu.
Haka.
To dai duk muka rasa inda za mu, sai muka ce makabarta.
To.
A makabarta dai muka je muka samu mafaka.
To ba su
Tunda ba mai tsatan za a nemi mu makabarta.
Allah sarki.
To a makabarta muka samu mafaka. A nan rana ta faɗi har magariba mu san inda za mu ba.
Allah sarki.
To akwai wani ɗan uwa haka, makabartar na unguwarsu ne. Nan ana ce ma wurin filin Samji. To sai aka yi tansiki da shi. Aka samu wani wanda ya san gidan shi, ya je ya same shi, suka yi magana, gashi gashi, sai ce a zo gidan shi. To sai muka kwashe muka tafi, to nan ne muka samu mafaka.
To ba su iya gano inda kuke
Ba su gano inda muke ba, gaskiya ba su gano inda muke ba. To daga nan da yake ka san ba waya sai ta girki.
Eh lallai.
To duk wani abin ya taso haka, akwai shi suriki na Abdulrazak, shi ne yake abin nan, tunda yana ɗan ƙaramin jiki gare, sai ya sa ya shadda wando, sai ya kunna taba, sai ya riƙe maganin 'yan sanda.
To. Allah sarki.
Da an ganka shi kenan kai lafiya lau. Amma ka sa jallabiya ko ka sa hula, to yanzu da za ka fuskanci tambayoyi. Kai wane ne, ina ka fito, me alaƙan ka da 'yan Shi'a?
Ma'ana ba su bar Katsinan ba ma kenan.
A suna Suna Katsina, ai sun yi watanni a Katsina.
Suna ciki.
Kullum suna jiniya, suna zagaye gari, kullum suna jiniya. Ana ce mata ma amarya 'yan Shi'a. Da an ji sai a ce ga amarya 'yan Shi'a nan.
An ɗauko ta. To suna bi suna kakkawa mutane ne kenan.
Suna kaka mutane, sun yi wulakanci ba kaɗan ba. Suka je nan gidanmu, gidan da muke, inda nake gidanmu na asali, ɗakin suka shiga suka watsa littattafai, suka watsa, suka kwashe kayan wa'azi tun da suna nan, lasifikoki da sau duk aka kai a matsayin exhibit. Aka kai su duk na gansu a nan police station. Har ba su dawo mana da kayan mu ba. Suna wajen sai lahira za su ba mu.
Allah sarki.
Eh, to aka yi abin da aka yi aka gama. Bayan kwana kamar na tsammanin kamar Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. To sai malam suka aiko cewa tun da abubuwa sun lafa a gari, mu je mu kai kanmu. Shi ne zai magance abu saboda suna ta jiniya.
Sai sun gano inda kuke.
Eh, sai sun gano, saboda kuma da gangan ne su suka haifar da abun. Tear gas da suka harba, akwai can arewacin masallaci akwai rumfa ta zana a extension.
Haka.
Bayan masallaci ya cika, to mutane sukan fito daga waje, to sai aka yi rumfa ta irin ta zana haka.
Sabida rana.
Eh, da suka halba tear gas sai ya faɗa kan wannan rumfa, sai gobara. Sai aka ce 'yan Shi'a sun ƙona masallacin Juma'a. Nan kuma daga ɓangaren hagu shi kuma akwai library. Ɓangaren dama kai akwai library. National library na kai na state library.
Na ƙasa, Na jiha.
Na jiha. Eh, shi ma nan sai suka wurga. A shi kuma wannan wani ne ya je da galan da mai ya kunna wuta a wajen.
Subhanallah, aka ƙona littattafai.
Eh, ba su ƙona littattafai ba, amma dai akwai abubuwan da suka ƙona suka ɓata a wajen saboda su goga ma 'yan uwa su samu exhibit, kuma suka yi claiming bindigar su ta ɓace. To da wayannan dai suka kama mu suka kai mu kotu, suka je nan lungun mu suka yi ta antaya tear gas, yara suka yi ta suma.
Inna lillahi.
To wanda ma yana cikin dalilin da shi yayan babban yayan mu, Allah ji kansa, ya fito yana ta faɗa kan cewa tun da su ba sa yin wannan abin za a sa a kawo musu unguwar su kaza kaza kaza. To haka dai aka yi ta aka kwakwama.
Haka ne.
Ranar Litinin.
Ma'ana an fara Juma'a, Asabar, Lahadi.
Yawwa, to ran Litinin.
Litinin bayan kwana 3 kenan.
Bayan kwana 3. To tun da saƙo ya zo, malam ya ce a kai kai. To shikenan. Dama dai tun da muka fito Juma'a ba mu fito da niyya a koma ba, mun ma yi ban kwana ma ban san ma zai faru.
Sai muka kama hanya, sai shi Jibrin shi ya nace sai ya bi ni. Ce lallai ba za ka bi ni ba. Ni kaɗai zan tafi.
Hakan tun da kai ake nema.
Yayi eh.
Tun da kai kaɗai suke nema dama.
Yau ni kaɗai suke nema. Ni kaɗai suke nema.
Eh.
Saboda haka ba wanda zai bi ni.
Haka ne.
Akwai wanda suka ce za su bi ni, ce lallai ba shi ya nace. Ce lallai ba za ka bi ni ba.
Eh.
Ransa kawai ya ɓaci, bai so ba. Saboda baya so, yana so ya ga me ya faru da ni.
Allah sarki. Eh.
Shikenan na zo bakin hanya na tare mai acaɓa na hau.
Eh.
Muka shiga, muka tsaya wani gidan mai ana aikinsa lokacin. Ne raka'a biyu, dama na yi alwala ne sallah raka'a biyu. Muka ƙarasa police station headquarters suna.
Haka.
Eh, tsohuwar headquarter amma. Tsohuwar headquarter.
To, yanzu ba ita ba ce.
Eh, ai waccan ɗin lokacin da muna nan tsare da za su koma su tare sabuwar headquarters su ta yanzu.
Eh.
To ina cikin kayan da aka kwasa.
To, a lokacin.
A cikin kujeru aka sani, da kujeru da tebura da aka kwasa za a tare sabuwar headquarter.
To.
Ai ni na fara buɗe cell ɗin headquarter 'yan sandan Katsina.
Sabuwa.
Wannan dai take kan hanyar GRA.
Ikon Allah.
Sabuwa, ni ne na fara shiga shi.
Ikon Allah.
Ni ne farkon wanda ya fara shiga wannan cell ɗin. Saboda ran nan aka tare, ran nan kuma aka kai mu cell ɗin da bayan muna DIA da.
Eh. To.
DIA wani ɓangare ne na ɓangaren jami'an tsaro na ciki.
Eh, eh.
To aka tashi ɓangaren su sai aka kai ni can. To sai ya zama na haka aka yi wannan, suka zo suka yi holin mu bayan an tattara mu.
Eh.
Aka kira 'yan jaridu, aka nuna mu ga masu raunuka, ga masu karaya, ga masu kaza. Ali Jos ya yi jawabai, aka kira tara 'yan jaridu.
Eh.
Bayan an gama kuma sai aka yi screening, aka tantance, sai aka gano ainihin su wane ne 'yan harka ɗin, su waye ba 'yan harka ba, saboda an kama kowa da kowa ne.
To. Eh, ana ta ɗiban mutane musamman ya haɗa ranar Juma'a.
Eh, eh, ranar Juma'a.
Haka ne.
To shi kenan dai ala ayyi halin mu aka yi retaining ɗin mu, aka ajiye mu nan, suka riƙe mu.
To.
Su 'yan sanda suka riƙe mu. Ina zuwa daidai bakin police station, bakin headquarter.
Eh.
Na ce a gaya ma kwamishinan 'yan sanda gani na zo. Ce kai wa?
Eh.
Ni ce ni ne Yakubu Yahaya. Habba ka ga gudu malam. Police wannan ya ruga na wannan ruga na, aka hau bene aka sanar da shi, aka ce Yakubu Yahaya ya zo. Ku shigo da shi. Ashe yana ganin mu ta irin wannan kamara ɗin.
To, tun a lokacin.
Eh, daga can sama yana ganin mu, akwai kamara yana kallo.
Okay.
Eh, ce na ga zuwan ka, ina zuwa kuwa. Wani ikon Allah. Wa ya ce kura ga tsoro gaban tsoro ko wani abu mai kama da haka. Ina zuwa sai miƙe tsaye.
To.
Sai ya nuna min kujera ce in zauna.
Allah sarki.
Sai na zauna. Sai ya ɗauko waya hotline, hotline ya buga Lagos sannan. Ana Lagos, ba a zo ba a dawo Abuja ba.
To, eh. Allah sarki.
Hotline, hotline. Ya sai ina ji da Turanci yana cewa gashi na kawo kaina da sauransu.
Eh.
To shine suka ce suka ba shi ijazan ya yi treating ɗinmu.
Haka ne. An jijji ciwo a lokacin.
To shine, eh, to shine abin da aka yi. A treating ɗin wato ya san yadda zai da mu masa ma'ana.
Okay, to an bar masa a hannu.
Eh, yau an bar masa a hannunsa.
Ba sai ya tura can, sai ya tura ku Lagos ba.
Yau ba sai ya abin nan ba. Eh, yanzu ya sanar kuma gashi mun zo. To shine sai aka fara, shine tara wani 'yan jaridun aka yi mana wannan holi ɗin.
Eh. Eh.
Aka zagaye mu ana tambayoyi da sauransu. Aka je aka damo fura, aka sayo nama, aka ce ni kuma azumi ma nake rana.
Haka ne. Allah sarki.
Litinin ne ina azumi lokacin.
Eh.
Ina ta karatun Kur'ani na, ina jin su wannan ce shi wallahi jinin shi duk ya hau ma yanzu ya kai wannan na da ƙyar yake magana, wani ko shi Abubakar ɗan gurgu ne.
Eh.
Wani Abubakar ɗan gurgu wani abin nan babban abin nan security ne na, amma duk wasun su duk sun rasu.
Allah sarki. Eh. Allah sarki, haka rayuwa take.
Eh, to jin cewa na kai kaina sai 'yan uwa suka kai kansu suma.
Ah, to.
Duk wani ɗan uwa sai ya je police station da ke kusa, sai ya je kai su. To ai sun wahalar da 'yan uwa, sun yi musu duka ba kaɗan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi malam sun kakkarya mutane.
La hawla wala quwwata.
Kuma ba wanda aka ɗora, amma Allah ikon shi ya warke, suka warke.
A lokacin.
Eh, karya mutane. Amma sai mutum ya warke. Akwai Malam Alhaji Umar Kado wanda suka buge shi da hular kwano suka buge nan ga kai. Har yanzu kunnensa baya ji sosai.
La hawla wala quwwata.
Akwai Malam Sabo Zakiru da ke Bauchi.
To, eh.
Eh, to shi ana shiga ma shi paralysis ya samu kawai, sai ɓangaren jikinsa ya shanye.
La hawla wala quwwata.
Amma wani ikon Allah kuma cikin ya warke. Akwai Malam Yahaya Gilima, injiniya Yahaya Gilima.
Ikon Allah. Eh.
Yana da asma. Muna shiga shi kuma ya suma saboda zafi.
Eh. La hawla wala.
An ƙunsa mutane.
Eh.
Suna duka wannan 'yan sandan nan tasu suna dukan mutane har ta kare.
Eh, kulki wacce ake cewa kulki.
Eh, saboda cell ɗin da ya kamata ya ɗauki mutum 10 sai su sa mutum 20 da. So sai ya zama 'yan uwa galiban tsaitsaye ake.
Inna lillahi wa inna. Haka ne.
Idan za a yi numfashi sai a tuntuɗa mutum wurin taga, a kai shi wurin taga, sai ya yi numfashi sau biyu sau uku sai a sauko da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haka wurin zama, sai wannan ya zauna minti 5, sai ya tashi, sai wani ya zauna shi kuma. Haka fa haka zauna police station, ba ruwan alwala, ba ruwan ba abinci kuma bisa tafin hannu ake ɗora mutum sai ya lashe. Ruwan sha kuma sai a kai wani shi wai Bakori, Aƙilu Bakori, Aƙilu Garba Bakori, shine area commander. Wani mamugunci. Sai ya zo da ruwan. Ga ruwa fa, sai ya karkaɗa ma yan uwa, ce gashi nan za a kawo muku ruwa. Mutane su kishi ya, sai ya mai da ruwan ya ajiye. Ya hana su ƙasar taimama, ya hana su ruwan alwala. Yan uwa sun ci wuya, amma a haka wasu suka haddace Qur'ani.
A wannan zaman.
A cikin wannan yanayi, saboda ba shi ke gaban yan uwa. Dama mun yi riga mun yi karatu cewa ga irin abubuwan da za su faru. Gashi gashi akwai wani littafi ana ce mashi Tanbihul Mughtarrin. Muna karanta shi lokacin na wanda yake kamar akhlaq ne irin na sufaye haka, wanda suke ba mutum juriya da haƙuri da sallama ma Allah. Muna karantawa a wurin ta'alim, muna ta'alim khas. Muna karanta da yan uwa. Akwai kuma tarihin da muke karantawa, Tarihul Islam na tarihin musulunci. Wani ɗan ƙanƙanin littafi haka. Muna faɗin yadda sahabbai suka rayu da wahalhalun da suka sha. To wannan ya yi ma yan uwa tasiri.
Haka ne.
Akwai kuma fim da muke nunawa na Risala. Risala.
Na'am.
Mun zo mun karatu aikace, sai mu je mu sa bidiyo.
A kalla.
Sai yan uwa, tunda ba mu da yawa, dan zaure kaɗan ya ɗauke, zai ɗauke mu.
Haka ne.
To sai a kalla. Sai zama nan an ji, nan kuma gashi amaliyan. To wannan ya taimaki yan uwa wurin dauriya.
Haka ne.
Jin cewa wato ainihin abu ne da ke faruwa kuma ya ƙare. Kuma aka daure shine zai ba da dama ya zama an samu tsayuwa.
Haka ne.
To abin da ya faru kenan. To wannan dai a gurguje. To suka kama mu, ni da sun kama ni. Sun kama mahaifiyata.
To.
Sun kama iyalina da ɗiya 'yar shekara kusan 2. Aka yi su ba da a yaye ta, suka hana. A cikin police station aka yaye ta.
La hawla wala quwwata.
Sumayya kenan. Yanzu tana da yara guda biyar. To an kama ƙanina Yusuf, an kama ƙanina, wannan sunansa Nuhu. An kama Nuhu, an kama Yusuf. An kama ɗana Ibrahim.
Ikon Allah.
Duk sun yi mana irin wannan.
Abun ba iya ku kaɗai ba.
Ya, ba mu kaɗai ya tsaya ba.
Duk wanda dangi
da dangi, duk wani wanda yake makusanta, duk sun kakkama, sun tsare. Duk sun tsatsare, duk wannan, duk ana cikin abin nan ɗinsu. Ni kuma sai aka kafa kotu.
To.
Kotun Allah ya isa. Tribunal. Babangida ya kafa daga Lagos lokacin. Aka kafa tribunal wadda za ta yi mana shari'a. Aka kasa mu batch batch, gida gida haka. Kamar batch ko uku ne ko huɗu. To sai ya zama alhamdulillah a wannan lokacin yan uwa dai akwai ƙumaji.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi akwai ƙumaji. A cikin cell ɗin muke ta'alim. A cikin cell muke ta'alim.
To wannan cunkoson daga baya an rage shi kenan.
Eh, an rarraba. An ɗauki wasu an kai su GRA police station, an ɗauki wasu an kai su Sabon Gari police station.
Duk ba a kai gidan yari ba ma kenan.
Ba a kai gidan yari ba.
Duk a cell aka
Duk a cell aka ƙarata. Duk a cell aka ƙarata. Amma daga baya da abubuwa suka yi matsin ya matsi. To aka je kotu, sai aka kai masu koken cewa ga halin da ake ciki, sai suka ba da oda a kai gidan yari. To sai aka kwashi yan uwa aka kai gidan yari. Amma ban da ni. Ni a cell na ƙarata.
Haka.
Daga cell sai gidan soja, barikin soja.
Ikon Allah.
Daga cell sai barikin soja. Daga barikin soja sai Benin. Edo State kenan lokacin. Abin nan ana ce mata, me ake ce yanzu dai Edo State ake ce mata.
To.
Bendel State.
Haka.
A wancan lokacin.
Amma Benin akwai ƙasa Benin, akwai kuma Benin kenan.
Benin dai wannan ta Najeriya, ba ƙasar Benin Benin ɗin ne Bendel State.
ba. Ƙasar Benin ba. Eh, na gane.
Benin ɗin shine babban birnin jiha ɗin shine Benin.
Haka ne.
To nan akwai minimum security prison.
To,
irin wanda ake zagayewa da waya ɗin nan. To nan ni, nan na zauna ni.
Ikon Allah.
To haka Kudu kenan.
zai zama kudu kenan aka kai. Eh, haka.
Shi kuma abin da ya faru shine bayan an gabatar da ƙara cewa ga abin da muka yi na laifi, sai aka ɗaga. Saboda haka sai an kai ma DPP. Yanzu case ɗin ya zama ba case ne, ba civil case ba ne, criminal case ne.
To.
Saboda haka sai DPP ta duba, wato hukumar shari'a sai ta duba abin haka. Saboda haka nan muka zauna wata 4 cikin cell.
Subhanallah.
Nan aka yan uwa sun sha wahala.
Subhanallah.
Tunda ni akwai ankwa a ƙafa na har muka gama, har wata 4n nan. Kuma ban sa ma jikina ruwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsawon wannan watannin 4.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai ranar da za su ɗauke mu su kai mu barikin soja, sun ba mu sabili muka yi wanka, sai na ji dama ban yi wankan ba saboda ina zuba ruwa sai ƙaiƙayi ya taso.
Inna lillahi.
Nakan kira shi mai mana wanki, akwai kurma, ɗan sanda ne amma kurma.
To.
Suka ɗauke shi ke masu wanke-wanke da goge-goge. To ni ma shi ke mana wanki.
Ikon Allah.
To sai ya zo a kwance ankwa ɗin, sai in cire kayana, sai a je sai a yi wanki ɗin.
Eh.
In aka dawo kuma sai a zo a maida, sai a maida ankwa ɗin a ƙafa.
Eh.
Tsawon watannin nan da ankwa a ƙafa. Haka muke sallah dare, haka muke ta'alim, haka muke duk harkokinmu, haka muke a ciki.
Subhanallah.
Ba tare da wani yan uwa ba su jin komi. To haka muka zauna, sai ya zama na ƙarshen ta ma wandon sai dai ka birkita wandonka.
To.
Ka sa nan daidai ɗin sai ka maida shi ya zama baibai.
Saboda yayi datti.
Saboda ƙwarƙwata.
La hawla wala quwwata.
Ƙwarƙwata. Sai ya zama ƙwarƙwata a waje take ba ciki ba.
Eh.
To saboda ƙwarƙwata ba ta barin barci.
Inna lillahi wa inna
Ka gane. Kuma kowa aka kwaso, in an kwaso 'yan caca ko 'yan giya ko masu yawon yawo, duk sai a zo a watsa a ciki.
Oh, zai sai a zo a haɗa Tunda cell ne shi.
Wasu su yi shan taba, wasu su yi ta ihu, wasu su yi ta surutu. Haka dai. Haka dai aka zauna dai.
Subhanallah.
Aka dai daddaure, alhamdulillahi, har abun ya zo ƙarshe.
Ya wuce.
Aka je kotu, kotun Allah ya isa.
Eh.
Wadda da shi kenan an yanke hukunci, duk abin da aka yanke maka ba magana ɗaukaka ƙara.
Gaskiya ne.
Tribunal.
Haka ne.
Kotun soja. So, kotun sojoji. Amma an sa farar hula, akwai Rabi'u Ɗanlami shi ya jagoranta.
Eh.
Sai wani kaftin na jirgin ruwa, sai wani waye, haka dai ga su nan.
Eh.
To bayan an gama shari'a shine aka kwashe mu daga nan, sai aka kai mu barikin soja.
To.
Aka zubar da mu a cikin wani hall ƙato zai kai girman nan haka.
Eh.
Suka zo suna ta dukan mutane su kuma. A jiya aka kai mu a barikin soja. Kwanan mu na tsammanin ba mu dai yi sati ba, amma dai mun ɗan yi kwanuka. Sai ana kawo mana teba. An san teba?
Yes, wata garin gero.
Tuwon gari, garin rogo, garin kwaki. To ita ake kai haka da yatsu, da yatsa ake sha saboda ta yi ruwa. Miya kuma kana ganin kwanon. Sannan in ka ɗanɗana miyan ba ka son ka ƙara saboda attarugu da ke ciki. Maƙetata ne to.
To, gafarta malam, ana ta mana isharar lokaci.
To, insha Allah, to, to.
Za mu ba zuwa barikin soja idan muka dawo zama na gaba insha Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Kai, al'amari kamar almara. To, masu kallon mu, a nan lokaci ya mana halin nashi. Za mu dakata a nan sai a tare mu a zama na gaba. Gafarta malam, muna godiya da fatan Allah ta'ala
Shukran jazilan, masha Allah.
To, insha Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.